Wannan matsala ta daidaicewa tsakanin mace da namiji, mun san cewa abu ne wanda addinin Musulunci bai yarda da shi ba. Mun gani ko Allah madaukakin sarki ya ce maza suna tsaye akan mata, kuma laisa zakar kal unsa, namiji bai kama da mace. To yanzu ana neman a kawo daidaici tsakanin ɗa mace da namiji, sannan kuma ana neman cewa wai ga wasu hanyoyi da za a bi a kare ma iya mace hakkinta. Muka ga cewa wannan bai dace mu shiru a kai ba, don shi muka kire mata ƴan uwanmu domin faɗakar da su da jan hankalin su game da abin da ya shahi ma'ana rayuwarsu ta yau da gobe cikin ɗakunan aurensu. Idan da matsala ma, to ta hanyar da aka bi ta nan za a bi a sauka, ko ba haka ba? Don shi muke ganin cewa ba wata hanya da iya mace za ta bi ta nemi hakkinta wanda ya huce Musulunci. Da sunan mata musulmi na Nijar, ba mu yarda ba da duk wani mahaluki ko wata ƙungiya da za ta yi yunkurin cewa ga wani takarda za ta isar domin roma ya mace hakkinta. Ba mu yarda ba. Mu dai da sunan mata musulmai ba mu yarda ba. Da za a bi addini, da ba wadda ta kai mace musulma sarauta a ɗakin aure. To wannan saba ma wannan shari'a ta addini yasa yau sai ana ganin cewa ai sai an bi wata hanya a nemo ma mace wani inci wanda ba shari'a ta ce ba. Mu ba mu ga hanyar ba, ba mu ga ba halistin hanyar. Duk wanda ya yarda da wata shari'a wadda ba ta addini Musulunci ba, to Musulunci shi yana cikin hadari. Mun san da haka. Kowane namiji je nemi ilimi, ya san kahin ka shiga aure ko kahin ka ɗauko amana iyan mutane, ka san menene ya rataya akan ka na hakukuwa. Ke ma mace, ki san menene ya rataya akan ki na hakukuwa da kuma nauyin da ya rataya akan ki. Kenan in aka nemi ilimi, zaka ga an yi zama na lahiya, kuma a sanya tsoron Allah subhanahu wataala.
Kun taɓa shirya irin wannan wa'azi a can baya? Ire-iren wannan wa'azi kun taɓa shiryawa? Idan kun taɓa yi, wani tasiri kuke ganin yayi a cikin zamantakewar jama'a?
Kamar da Allah madaukakin sarki yake cewa zuwa hajji yana da bukatun guzuri, fa inna khairu zadu taqwa. To haka ne shi ma arme yana da guzuri, amma kuma fificin guzuri shine tsoron Allah da kuma ilimi. Ko da ba a tabbatar da shari'a ba, kowa ya ilmanta, ya san hakkinsa, ya san kuma nauyin da ya rataya a kansa, ya ji tsoron Allah, ya san cewa baya fata ya mutu da nauyi da hakkin wani, kuma ya ajiye abin da Allah madaukakin sarki zai tambaye shi, ai za a samu kwanciyar hankali.